Ƙarshen mukami.
Annabi ne ƙarshen mukami. Annabi ne ƙarshen mukami.
Allah buɗe abin da ke rufe in ga kaɗan in yo bayani, in na furta sai ka sa zuciyata ta ta ganin yaƙini, in na zancen sa abin zancen na gane ko shi ya gani, to Allah kai dai gwani ne, na daɗa roƙo ya azimi.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Allah ai hadarin salati yayi ta ruwa ko babu iska, gun sarkin da idan yana a guri tabbas kai ma akwai ka. Ahmadu Sayyidina Muhammad Abdalu khalqillahi duka na da batula aya batula aya zara gaban kalami.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Ahlul Bait a sau a dace wanda yake ki yayi asara, san ku sahabbai wajibi ne ba mai ki sai dan tijara. Sayyidina Abakar da Umar, Sayyidina Usman Zarra, ya Ali ya Ali ya Ali Sida Ali babul ulumi.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Shehu Tijani kana a ƙurya babu ido balle alaika, gausi barhama kamfanin shari'a kuma dai kogin hakika. Shehu Shu'aibu ashe mukamin ya fi gaban a faɗi a waƙa, ku ne ku wallahi ku ne masu shiru a cikin kalami.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Baba Sharu mai kiyi sirri sirri ne har ma da samu, ya maula ya aba mu sharraf, ya Shehu Mustapha ya imami. Banda manema ko masama ko mai mako kun ka ba mu komai na wallahi kai ne ya Shehu Mustapha ya imami.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Inda mutum ya ji ya takaita nan ne manya sun ka fara, mimu na ha'un mimu dalin ƙarshe ne na gaban akara. Sayyidi mifitahul futuhat wanda ya buɗe rabu Nura da salamu alaika annabi mai hatama sarki kadimi.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Sannu nazirul alamina da bashirun alamina, ya mai gwaggwaban mukami kai ɗaya ne ka zo da sunna, sannan kai ne in ka miƙe to ya zan bid'a a zauna, inda ka zauna an yi sunna kowa ya miƙe bai da ilimi.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Ya sarki tun babu sanda ba rawani kuma babu fade, sai sarki sai mai sarauta a rufai kuma tso musade. Damne damne furta damdam inda mai damne ya yarda to dama kadamin madaidaita daidai yake ko azulmi.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Inda ake jin zantukan ka hakikar jin sun zarce kunne, sai na ji dum in har tunani na ya tuna min kai mutum ne. Inda ake tonar ka sai masanan ka su ce nan aka binne, ya khairun a cikin hiyarun maulana khairul anami.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Ko na duka an zuba mun gun ɗaukar na kasa ɗauka, ka huce bayi ko abauta Abdul zati ina kamar ka. In shari'a ta shige hakika sai na ji Allah na yabanka, to a ina ka tsaya da tsayawa ba matsayar ka saman mukami.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Dauki da faɗi ce guda ne babu musu koran kiyama, ko basharun wa laisa kalbasharun tabbas babbar alama. Ko a sifofin mai gidanmu daban yake sai an zo a koma ai ta faɗa an kasa gane ya yake ne wayyo mukami.
Annabi ne ƙarshen mukami.
In kaga siffar annabin nan kaga siffa ta gaban Afirka, kaga tsaho kuma kaga girma, kaga ado kuma kaga tsafta. Annabi ka fi gaban karatu, ka fi gaban duka mai karanta, ni dai kai na fi so habibi, du mai son ka ya zo mu jo ne.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Kyakkyawa mai kyau a kallo mai kyawun sura a zati, mai sanyin furci Muhammadu mai daɗin furci a Saudi. Annabi duk motsinsa ya cancanta mutum ya saka a baiti, kai wallahi batun guda ne, annabi annabi ne daban ne.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Komai zance in kiyace annabi ya zarce fahimta, sai neman afuwa nake yi na rasa mamai za na furta. Annabi ka zarce mukami ka zarce zance ya zanta, soyayyar ka ka bani annabi kullum roko na guda ne.
Annabi ne ƙarshen mukami.
Babu akwai ta zarce babu na rantse sai an fahimta, tunda akwai babin tana da yawa kowa ya fito ya furta. Ga Shamsuddini Muhammadu kai mun dan sayyada da jita, wallahi na bi ka nurin zati ina mai san mujo ne.
Annabi ne ƙarshen mukami.